Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Lallai kan duniya ta zo ƙarshe, dole mu ce ke duniya ina zaki da mu ne. Limamin masallacin Harami kenan da aka yankewa hukuncin zaman gidan ɗan kande na shekaru 10 ba don komi ba sai don sukan lamirin gwamnatin ƙasar a bisa buɗe gidajen rawa da gidajen wasa. An yankewa Sheikh Saleh At-Talib na ƙasar Saudiyya hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari sakamakon sukar shirin gwamnatin ƙasar na buɗe gidajen rawa, wanda hukumomin ƙasar suke gani tamkar limamin na Harami ya shiga hurumin da ba nasa ba, shi sa aka yanke masa wannan hukunci. Hakika wannan babban abin tashin hankali ne kuma abin Allah wadai ne, amma abin takaici da baƙin ciki yadda za ka ji kafafai na yaɗa labarai na duniya da kuma ko'ina sun yi shiru akan wannan rashin adalci. Wai shin ina 'yancin faɗin albarkacin baka da ake faɗi? Wai shin ina 'yancin ɗan adam wanda ake magana, wato freedom of speech, wato 'yanci na magana wadda mulki na dimokuraɗiyya ya zo da shi? Dan malami kawai ya fito ko kuma yana ƙarƙashin gwamnati, shi kenan ba zai faɗa mata gaskiya ba, sai ya ɗauki tsatsauran hukunci a kansa. Hakika wannan hukunci da aka yi wa shehin malamin kuma limamin masallacin Harami hakika cin mutunci ne da martabar malinta. Hakika rashin ɗaukar malamai ne da daraja, domin dai da malami ya shiga hurumin da ba nashi ba, akwai yadda ya kamata a ganar da shi ba tare da yi masa wannan tsatsauran hukunci na rashin adalci ba. Wannan kuma barazana ce ga malamai, musamman waɗanda suke tsoron Allah kuma masu ƙoƙarin faɗakarwa a ji tsoron Allah. Hakika wannan barazana ce gare su, musamman a ƙasar ta Saudiya. Domin dai wannan dai za a iya cewa tauna tsakuwa ce don haya ta ji tsoro. Domin dai Saudiyar dama ta yi ƙaurin suna wajen ɗaure malamansu a gidan prison, manya-manyan malamai mahaddata Alkur'ani, waɗanda idan suka kawo abin da Allah da manzansa ya ce akan tsarin gwamnatin ƙasar, to fa daga nan za su fuskanci hukunci, wanda sai dai kawai malami ya shahada ya faɗi komai ta fanjama-fanjam, kamar yadda shi limamin wato Harami ya yi, wato Sheikh Saleh At-Talib na ƙasar Saudiya. Kuma da yanzu gashi ya karɓi hukuncin shekaru 10 a gidan yari akan kawai ya soki lamirin gwamnatin na buɗe gidan rawa da kuma cashewa a Saudiya. Hakika wannan rashin adalci.